Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 38. Ta shiga girgizawa tana hawaye. Fetta ta matse hannayenta ta ce, "Ki sanar da ni don Allah." Yasmin wani sashe na zuciyarta na son sanar da ita yayin da wani sashe ke hana ta. Ki faɗa mata ta san da wanne mutumi take tare. Ɓoye mata shine babban kuskuren da zaki. Ranar da ta gane gaskiya ba za ta taɓa gafarta miki ba na ɓoye mata. Fetta ba ta yi deserving mutum irin Suraj ba. Zuciyarta ta faɗa mata. Ki faɗa min please, Yasmin. Zan gaya miki, amma ki min alƙawari ba za ki bari ki shiga damuwar da za ta taɓa lafiyarki ba. Za ki zama mai karɓar ƙaddara a duk halin da ta zo miki. Idan kika sa damuwa a ranki ba zan taɓa gafartawa kaina ba. Insha Allahu ba zan yi ba. Yasmin bakinta ta ji ya mata nauyi, tamkar an ɗauke dutse an danne harshenta da shi. Tunanin yadda Fetta za ta ji maganar take, ba ta son ta zama silar rugujewar farin cikinta. Fetta ta katse mata tunani, "Ki sanar da ni, kina ƙara saka ni a damuwa." Cikin sarƙewar murya ta ce, "Suraj." Tamkar wacce ake shaƙe ta, ta kasa ƙarasawa tana haki. Ki sanar da ni don Allah, me Suraj ya yi? Wani abu ya same shi? Ta faɗa tana jijjiga ta. Sam ta manta shi ya yi dropping ɗinta yanzu. Yasmin ta zaune tsinanta tana dafe ƙirjinta ta ce, "Yana ɗaya daga cikin 'yan fashin da suka kashe su Daddy. Shi ne ogansu." Zuciyarta ta yi mummunan bugawa, kanta ya yi masifar sarawa. Ta saki Yasmin tana ja da baya. Komai na ɗakin juya mata yake. Zuciyarta ta kasa yarda da abin da kunnenta suke jiya mata. Kanta ba shiga girgizawa tana faɗin, "No, ba Suraj ɗina ba, wallahi ba shi ba ne. You are mistaken. Ki ce mun ba shi ba ne, Yasmin, wallahi ba shi ba ne." Yasmin hawaye ta kasa cewa komai, sai jin faɗuwar Fetta ta yi da sauri ta yi kanta, da sauri ta yi kanta tana riƙo ta, ta zama mutum-mutumi. Sai faɗin take, "Ba shi ba ne, wallahi ba Suraj ba ne." Yasmin da na sanin sanar da ita take yayin da wani ɓangare na zuciyarta ke sanar da ita hakan shine daidai. Zame jikinta ta yi daga riƙon da Yasmin ta mata ta ce, "Ki faɗa min wace hujja kike da ita na cewa Suraj ne?" Zuciyarta ke mata ɗaci, tana jin tabbas sharri aka mishi, ba zai taɓa zama cikin 'yan fashin da suka kashe Addani ba. Yasmin na matsar ƙwalla. Daren da abin ya faru na dawo mata a ƙwaƙwalwa da ido. A lokacin aka harbi ya Sadiq, na shiga uku, wanda hakan ya sa ogansu sa hannu ya rufe min baki. Idona na kan hannun shi, ina jin tsananin tsanar shi da duk wanda suke tare. Taban da na gani a hannun shi shi na riƙe, wanda na sa a raina duk inda na gani zan gane. Ranar da Suraj ya karɓi Mimi wurina, na ga taban a hannunsa. Shi ne, wallahi shi ne, ta ƙarasa da fashewa da matsanancin kuka. Fetta jikinta ya shiga kyarma, tana jin wani zafi cikin ƙashinta tamkar ana gasa ta cikin oven. Zufa ke keto mata duk da sanyin AC da ke ɗakin. Ba za ta iya misalta yadda take ji ba, amma zuciyarta ta kasa gaskata Suraj ɗan fashi ne mai kisan kai. Ba zan taɓa yarda da hakan ba har sai na yi bincike na tabbatar da hakan, ta faɗa tana jin ɗaci cikin bakinta. Yasmin ta riƙo hannunta ta ce, "Na yarda ki yi bincike, kuma ina fatan hasashe na ya zama ba gaskiya ba. Ina hango mutumin kirki a tare da Suraj. Ta ya za a ce ya kasance ɗan fashi? Shine abin da ke ɗaure min kai, Yasmin. Zuciyata ta kasa yarda da hakan, amma ina tsoro, ina tsoro ya zama gaskiya. Ina tausayin Mimi," ta faɗa tana jin karyewar zuciya da tsananin tsoro da fargaba. Yasmin ta kama hannunta tana ƙoƙarin comforting ɗinta. Suraj yana ajiye Fetta ya nufi gidan marayunsa, ya duba lafiyarsu tare da tambayar matsalolinsu. Ofis ɗinsa ya zauna yana lissafin abubuwan da yaran ke buƙata. Past 6 ya fito daga gidan marayun ya nufi gidan su Yasmin. Zaune suke jungum ita da Yasmin, kowanne ya yi nisa a tunani. Ƙarar wayarta ya fargar da su. Ganin Suraj ne ƙirjinta ya doka. Jiki a sanyaye ta ɗauka, "Ki fito, ina bakin gate." Bai jira cewar ta ba ya kashe. Ta kai dubanta ga Yasmin, "Ya zo, za mu wuce." Tasowa ta yi ta kama hannunta. Ki min alƙawari don Allah ba za ki sa damuwa a ranki ba. Za ki ci gaba da walwalarki har ki gano gaskiyar komai. Fetta ta numfasa ta ce, "Ba zan miki alƙawarin rashin damuwa ba, amma insha Allahu zan yi iya.
Zan yi yaƙi da zuciyata wurin ganin damuwar bata taɓa ni ba. Ke ma ina so ki yi ƙoƙarin yin haka. Ta yi nodding kai ta ce, "Insha Allahu." Bakin ƙofar falonsa ta mata rakiya ta koma ciki. Mahmud, brother ɗin Yasmin, har mota ya musu rakiya saboda Mimi. Tamkar wacce ƙwai ya fashewa a ciki ta buɗe murfin motar ta shiga. Tsoro da fargaba ne a tattare da ita. Tun shigarta motar bata kalle shi ba, shi ma bai bi ta kanta ba har suka kawo gida. Ita ta fara fita. Ɗaki direct ta shiga ta kwantar da Mimi, ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta gabatar da sallar magariba. Suraj masallacin da ke haɗe da gidan ya tsaya ya yi sallah kafin ya shigo. A kicin ya ji motsinta ya nufi kicin ɗin, abincin dare take ƙoƙarin haɗawa. "Baki gaji ba?" ya faɗa yana kafe ta da ido. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Eh." "Okay, ki dafa taliya, shi zai fi miki sauƙi." Ta mishi nodding kai ya juya ya fita. Duk da zuciyarta bata yarda ba, tana cike da tsoro da fargaba, ko a mafarki bata fatan hakan ya kasance gaskiya. Cikin minti 45 ta kammala, ta jera akan dining table, ta ɗauko ruwa da drink ta ajiye. Ta ji muryarsa, "Zubo, zubo, zubo ki sauko ƙasa mu ci." Ta ji kamar ta ce masa ta ƙoshi. Sanin halinsa na tursasa ta zai yi, kuma ba ta son wani dogon surutu. Ta ɗauki plate ta yi serving. Jiki a sanyaye ta ajiye gabansa kusa da shi. Ya nuna mata ta zauna, ta zauna. Oya, fara ci. Fork ta ɗauka ta ɗibo za ta kai bakinta kalaman Yasmin ya dawo mata. Yana ɗaya daga cikin 'yan fashin da suka kashe, shi ne ogansu. Sakin cokalin ta yi ƙirjinta na duka. A ruɗe ya ce, "Are you okay?" Sai a lokacin ta ankara da abin da ta yi. Ta yi ƙarfin halin cewa, "No, ba komai. Suɓuce min yayi." Kanta sunkuye a ƙasa. "Kalle ni." Ta ɗago kanta but ta kasa haɗa ido da shi. Hannu ya sa ya tallabo fuskarta yana haɗa idonsu cikin na juna. Zuciyarta ta ji tamkar za ta fashe ƙirjinta ya fito. Wani tsoro ke sake shigarta. Ta yi saurin damtse su. "Tell me, meye matsalar? Me yake damun ki?" Kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi ta yi balle ta bashi amsa. Sai jikinta da ke kyarma. Rungumo ta yayi jikinsa yana jin yadda take kyarma. Damuwa ta lulluɓe shi lokaci ɗaya ya sake matse ta a jikin shi. Bata bar kyarma ba. Ɗumin jikinsa da take ji na ƙara mata fargaba. Gangar jikinta na son raba ta da gangar jikinsa, yayin da zuciyarta ke hana ta tana jin buƙatar ɗumin jikin nasa. Fina da zuwa Hajiya zancen Fahad ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Ta yi addu'ar Allah ya tabbatar da alkhairi. "Ki sanar da Ya Suraj cikin satin nan za su turo." Hajiya ta ce, "Oh ni ko kunya baki ji." Dariya ta yi ta ce, "Kai mama, eh mana, Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi." Ba kunya ta amsa da amin. Su'ad satin amarcinta ya ta yi shi ne ba wani tarairaya balle jin daɗi kwata-kwata. Sau biyu ya kusance ta, shi ma cewa ya yi bai ji ta daidai ba. Wai anya ta yi gyara ko kafin aure? Ranar ta yi kukan baƙin ciki da takaici. Kullum ya fita tun safe sai cikin dare yake dawowa. Ita kaɗai a gida kamar mayya, babu ɗan uwansa ko ɗaya da ya taɓa kawo mata ziyara. Yau ma har 1 na dare bai shigo ba. Zaune take jingum tana yi tana duba agogo har bacci ya soma ɗaukar ta. Ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Ta miƙe ta ce, "Baby, ina ka tsaya yau? Ka san duk hankalina ya tashi." Ko kallo bata ishe sa ba ya wuce ciki abinsa. Wani ƙullutun baƙin ciki ta ji ya tsaya mata a wuya. Haka dama aure yake? Soyayyar gida waje ce kawai? Ta faɗa ta faɗa kan kujera tana shafewa da kuka mai cin rai. Kiran sallar isha'i ya sa ya raba jikinsa da nata yana miƙewa. "You take care, zan je masallaci." Ta yi nodding kai ya fice. Jiki a sanyaye ta miƙe ta shiga ɗaki ta nufi toilet. Alwala ta yi ta gabatar da sallar isha'i a kan sallaya ta zauna tana addu'o'i, wanda rabi akan Suraj ne kar ya zama ɗaya daga cikin 'yan fashin da suka kashe Addani. Har ya dawo ya tarar da ita. Zama ya yi kan gado ya jawo system yana operating. Bayan minti 2 yana kai dubansa gare ta. Ta kishingiɗe a wurin tamkar mai bacci. Ba ta son doguwar magana na haɗa su da Suraj. Kallonsa ma bata cika son yi ba. Tsintar kanta take da tsananin fargaba. Tasowa ya yi ya ɗaga ta tamkar baby. Ta sake langwaɓewa kamar mai bacci. Ya ɗaura kan gado ya gyara mata kwanciya tare da jan bargo ya rufe ta. Ya koma gefe yana ci gaba da operating system. Duk wani motsinsa a kan kunnenta. But idan ka kalle ta zaka rantse bacci take. Ya kammala abin da yake ya rufe system ɗin ya ajiye. Ya gyara wa Mimi kwanciya ya ja bargo ya rufe. Cikin mintunan da suka gaza 10 bacci ya ɗauke shi.
Fetta sam bacci ya ƙauracewa idonta, tunani da damuwa suka taru suka dabaibaye ta, kalaman Yasmin ke mata yawo a ƙwaƙwalwa. Dare ya tsala sosai, ba ka jin motsin kowa sai haushin karnuka. Bilkisu ta fito daga ƙaramin ɗaki ɗaure da zani, tana tari, idonta na zubar hawaye. "Umma, ni gaskiya na gaji da wannan hayaƙin, wallahi kamar zan siƙe." Anty Jummai ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ki yi haƙuri, daga gobe shi kenan. Ko kin fara haƙura da komawa gidan Suraj ne?" Ta jinjina kai ta ce, "Tab, ai har abada ba zan haƙura ba. Kwanakin nan har mafarki nake na koma muna zuba soyayya." "Hakan ne zai kasance," Anty Jummai ta faɗa cike da tabbaci. Bilkisu ta yi dariyar farin ciki. Kiran sallar asuba a kunnen Fetta da sam bata rintsa ba. Ana cewa bacci ɓarawo a daren jiya bai sace ta ba. Dubanta ta kai kan Suraj da ke bacci hankali kwance. Ta sauke nauyayyar ajiyar zuciya, ta kalli Mimi wacce ita ma ko motsawa bata yi ba. Yarinyar sam bata da rigima. Toilet ta shiga ta ɗauro alwala, fitowarta ta yi daidai da tashinsa, idonta ya sauka cikin nasa. Ta ɗauke kanta tana ƙarasawa cikin ɗakin ta ɗauki sallaya. Addu'ar tashi daga bacci ya karanta ya miƙe, ba ɓata lokaci ya yi alwala ya fice zuwa masallaci. Dawowarsa masallaci ya tarar da missed calls na Rabi'u, ya bi kiran. "Hello, ranka ya daɗe, ina kwana, lafiya? Maganar aikin jiya, ina fatan komai ya tafi daidai." "Eh ranka ya daɗe." "Ok, gani nan zuwa." Hankalin Fetta gaba ɗaya ta tattara kan wayar da yake, but idan ka kalle ta za ka ɗauka hankalinta na kan Ƙur'anin da ke gabanta. A gaggauce ya shirya, bai tsaya breakfast ba ya fita. Yau ko samun damar ce mata ya fita bai yi ba. Saurin me yake? Me ya tafi daidai? Ta jefa wa kanta tambayoyin da bata da amsar su. Ƙur'anin ta rufe ta ajiye a mazauninsa, ta naɗe sallaya. Drawers da ta san yana ajiye takardu ta buɗe ta shiga dubawa. Files guda biyu ta gani da ɗan ƙaramin littafi. Ta jawo takardun da ke cikin file ɗin, rubuce-rubuce ne na gidan gonarsa. Ɗayan ta buɗe, takardu ne na gidan marayunsa. Ta ja tsaki tana mayar da su. Ƙaramin littafin ta ɗauka za ta buɗe, Mimi ta fara kuka, ta ajiye ta ɗauke ta. Ƙarfe 7 na safe Karima ta kammala karin kumallo, ta jere musu a tsakiyar kafet, ta yi serving ɗinsu ita da Bello. Loma biyu yayi ya ce ya ƙoshi. Da kallo ta bi shi, "Me ke damun ka? Kwana biyu na ga ka canja." Faking smile yayi ya ce, "Ba komai. Wurin aiki ne al'amura suka yi yawa." "To Allah ya shige maka gaba," ta faɗa ba don ta yarda ba, ya amsa da amin. Bello a kwanakin nan ya rasa nutsuwarsa, damuwa ta samu wuri ta yi gini a zuciyarsa. Suraj ne tsaye da cup mai ɗauke da lemo a falon guest house ɗinsa. Ya yi sip ɗaya ya ce, "Bravo, wannan karan ka yi ƙoƙari Rabiu. Alhaji Badamasi yau za ka yi kuka da idonka. Ka yi da na sanin abubuwan da ka daɗe kana shukawa." Ya yi dariya mai nuna farin ciki. Rabi'u ya ce, "Baka ga idonsa ba, kamar an kama shi ya yi satar gyaɗa." Suraj ya kwashe da dariya. Rabi'u kallon mamaki ya bi shi da shi. A tsawon shekarun da suka yi bai taɓa ganin dariyarsa haka ba. "Zan ninka ma albashinka." Rabi'u ya shiga zuba godiya. Ya umarce sa ya tafi ya zauna kan kujera yana ci gabawa da shan lemonsa. Fetta bata samu duba littafin ba Hajiya ta buƙaci ganin ta sashenta. Yarinyar abokin baban su Suraj ce ta zo, wacce za ta yi sa'a da Fetta. A falo ta tarar da Sami na kallo, ta gaishe ta ta karɓi Mimi. Duk cikinsu ita kaɗai ke ɗaukar ta. Cike da ladabi ta gaishe da Hajiya ta amsa. "Wahida ce, 'yar abokin marigayi, jiya suka dawo nan kusa da mu da mijinta. A Abuja suke, aka mishi transfer wurin aiki." Da sakin fuska Fetta ta kai dubanta gare ta ta ce, "Sannu, ya gida?" "Lafiya lau." Ta karɓi yaron da ke hannunta wanda zai girmi Mimi da kaɗan. "Ya sunansa?" "Walid." "Allah ya raya, amin." Hajiya ta ce, "Ki je da ita ɓangaren ku, a can za ku fi sakewa." Fetta ta yi murmushi ta ce wa Wahida su je. Wahida ba ta da wuyar sabo, ta saki jiki tana ba Fetta labari, wacce ita ma ba laifi ta saki jiki da ita, ta yaba da hankalinta. Sai gab da magariba ta ce za ta wuce, suka yi exchanging number wadda Wahida ta buƙaci haka, ta mata rakiya har bakin gate. "Sai kin zo, ina jiran ki." Fetta ta yi murmushi ta ce, "Insha Allahu zan zo. Allah ya yarda, amin." Ta koma ciki. Tana shiga Suraj ya rufa mata baya. Bata so dawowarsa a yanzu ba, ta so ta duba littafin ɗazu. Da sakin fuska ta ce, "Sannu da zuwa." Ya amsa da yawwa yana zama kan kujera. Ɗaki ta wuce, TV ya kunna ya kama tashar labarai. A nan yake ganin an sa abin da ya faru da Alhaji Badamasi, ya yi murmushi yana jin daɗi. Bayan sallar isha'i ya shiga ɓangaren Hajiya. Take sanar da shi zancen Fahad. Ba ƙaramin farin ciki ya yi ba, ya nuna goyon bayansa a kan su turo. A shirye suke, Hajiya ta ce, ba za a sa.
Za a sa nan da wata 3 ko 4 ba, na ga baka daɗe da hidimar Su'ad ba. Murmushi ya ce, "Dukiyata gaba ɗaya mallakin ku ce, saboda ku nake tara ta. Bana jin ƙyashin kashe muku ko nawa ne. Duk abin da kuke buƙata a dukiyar nan in dai bai fi ƙarfi na ba zan muku." Sosai ta ji daɗin furucinsa ta ce, "Allah ya maka albarka, ya tsare ka da dukkanin sharri." Ya amsa da amin. Su'ad ce zaune jungum, abin duniya ya ishe ta. Kallo take amma sam hankalinta baya kai. Wayarta ta sa ma ringing, ganin Fina ce ta ɗauka, bata tsaya sun gaisa ba ta ce, "Sis, guess what?" Me? "Gobe za a zo neman aure na." "Allah ya sanya alkhairi, ya na ji ba kya farin ciki?" "Kaina ke ciwo, ko dai na kusa zama mother. Ni sai an jima." Ta kashe wayar, a ranta ta ce, "Baki sanya auren yake ba shi yasa kike zumuɗi, sai kin ji dama baki yi ba." Suraj da Fetta na zaune falo suna kallo. Shi ya buƙaci zamanta, ta yi ƙoƙarin daidaita nutsuwarta da ɓoye damuwarta ta yadda ba zai gane ba. Waya ya kira ya ce a mishi booking flight na zuwa Lagos gobe da safe. Fetta ta ji tana so ta san harkokinsa na can, but ta yaya? Zuciyarta ta ce hanya ɗaya ce, ki bi shi. Tana tsananin son bin sa don gudanar da bincikenta. Za ta jure duk wata baƙar magana da zai jefa mata. Cikin dakewa ta ce, "Don Allah ina so na bi ka." Da mamaki yake kallon ta, at the same time ya ji daɗin furucinta. Yana buƙatar zama Lagos na kwanaki, rashinsa a kusa ke hana masa zama. "Ki shirya, gobe by 7 za mu tafi." Bata tsammaci amincewarsa da wuri ba, sosai ta ji daɗi ta ce, "Na gode." Da hannu ya mata alamar ta zo ta mishi tausa, da biyu ya yi, yana buƙatar ta ya fake da tausa. Ba musu ta shiga yi masa tausa, daga nan suka zarce duniyar ma'aurata. Ƙarfe 6:30 na safe Fetta ta shirya tsaf, ta haɗa kayanta da na Mimi a akwati ɗaya. Ƙaramin littafin ta faki idon shi ta ɗauka ta sa can ƙasan akwati. Sun shiga sashen Hajiya sun mata sallama, ta tashi sallar asuba bata koma ba. Ta ji daɗin ganin su tare za su tafi tare, haka ya ƙara tabbatar mata suna zaman lafiya. Text message ta tura wa Yasmin da Aliya cewa sun tafi Lagos. Yasmin na gani ta san yana cikin shirin Fetta na yin bincike. Aliya kan murna ta yi sosai har tana sanar da Malam, ya ji daɗi tare da mata musu addu'ar zaman lafiya mai ɗorewa. Jirginsu ya yi landing, Fetta yau ce rana ta farko da ta fara zuwa Lagos. Ta bi airport ɗin da kallo, tsarinsa ya burge ta sosai. Direba Suraj already yana airport. Ba ɓata lokaci suna shiga mota ya ja zuwa Victoria Island. Suraj ya kai dubansa ga Fetta ya ce, "Zan je wani wuri, ki shiga ciki, idan kuna buƙatar wani abu ki kira ni." Ta amsa da to, ta buɗe murfin motar ta fita. Kamal cikin girmamawa ya ce, "Hajiya, sannu da zuwa." Da sakin fuska ta amsa da yauwa. Ya ja luggage ɗinsu zuwa ciki. Gidan tsaf da shi, ƙaramin falo ne mai ɗauke da kujeru sai kayan kallo. Ɗakuna biyu ne, ɗaya na kallon ɗaya. Na gefen dama ta buɗe ta shiga, shi ma a gyare yake. Mimi ta shimfiɗe kan gado ta cire hijabi wanda Suraj ya tura mata ya tursasa mata sakawa. Ɗakin ta bi da kallo tana tunanin ta ina za ta fara bincikenta. "Ya Allah, give me strength," ta faɗa tana ɗaura hannunta kan ƙirjinta da ke buga mata duk sanda za ta tuna furucin Yasmin da kalar bugun da zuciyarta ke yi. This is the right time na karanta littafin kafin ya dawo, zuciyarta ta faɗa mata. Akwatin ta jawo ta ɗauko littafin, ta zauna ƙasa tare da jingina jikin gado. Cike da fargaba ta buɗe shafin farko, ganin rubutu da yaren buzaye gabanta ya faɗi ta fara karantawa. Garin Agadas, Masarautar Agadas. Masarautar Agadas babbar masarauta ce a Jamhuriyar Nijar, musamman saboda yankin Azbin masarauta ce mai cike da ɗimbin tarihi. Yankin Agadas ya fi kowanne yanki girma a jihar Nijar, kuma garin ya kasance cibiyar ilimin addini a yankin Sahara. Mai Martaba Abu Talib Shuwairan shi ne sarkin garin. Ya gaji sarautar ne wurin mahaifinsa bayan Allah ya mishi rasuwa. Sarkin da ya mallaki tarin dukiya wanda duk ƙiyasin mutum bai isa ya ƙiyasta yawan dukiyar da Allah ya bashi ba. Mutum ne mai halin dattako da ƙoƙarin adalci a tsakanin al'ummarsa. Mutanen garin na kiransa da Amanukal ma'ana sarki. Duk da kasancewarsa sarki bai tara iyali da yawa ba. Matansa biyu, Lele da Azagas. Lele ita ce uwar gida, mace masifaffiya wacce ƙiris take jira ta yi faɗa. Kowa a masarautar tsoronta yake. Ta ɗauki karan tsana ta ɗaura wa amarya Azagas da yaranta. Lele yaranta huɗu, uku mata Safa, Laila, Aminita. Namiji ɗaya Ibrahim. Ta so haihuwar namiji Farko saboda ya gaji sarki sai ya zama shine na ƙarshe. Tana da yara biyu sarki ya auro Azagas. Ba irin tashin hankalin da Lele ba ta yi ba lokacin auren kash. Masu sauraro, to fa za mu dakata a nan, sai kuma mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda labarin zai kasance.